Day of Resurrection. An nuna mun lokaci yayi, amma kamin na tsaya zan ari minti 5 a cikin lokacin shugaba. Shugaba bani aro minti 5. Shugaba ya bani aro minti 5. Saboda ina so in yi wani bayani da yake da muhimmanci. Amma da Hausa zan yi bayani. Abin da yasa zan yi bayanin da Hausa, saboda ba ƙasa America ne take ganin mu ba gaba ɗaya. Ba ƙasa America ne kadai take ganin mu ba. Europe suna ganin mu, Afirka suna ganin mu, Asia suna ganin mu. Sannan da dama daga cikinku suna bibiyan social media, suna ganin me yake faruwa a ina, sai ganin me yake faruwa a duniya. Zan faɗa muku wannan ne domin ku zama masu haƙuri a wajen da'awa. Sheikh Muhammad, don ku zama masu juriya a wajen da'awa. Kun ga hanyar da muka ɗauka ta kira zuwa ga Allah ba sauƙi ne da ita ba. Yadda kuka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya riƙe wannan hanya, babu irin cin mutuncin da ba masa ba, babu irin zagin da ba yi mashi ba. Duk siffofin da ba nashi ba ne sai da aka siffanta shi da su. Duk duniya ya fi kowa gaskiya, aka ce makareci ne. Duk duniya ya fi kowa amana, aka ce maha'inci ne. Duk duniya ya fi kowa hankali, aka ce mahaukaci ne. Duk duniya ya fi kowa aƙida da imani, aka ce boka ne. Kun san ƙarshe kenan. Duk siffofin da kishiyar siffofinsa ne sai da maƙiya Allah, maƙiya addini suka yi me? Suka siffanta shi da su. Amma addinin ya yi nasara ko bai nasara ba? Addinin ya yi nasara. Wannan program da muke yin shi, muna yin shi a masallacin Mount Hope. Haka ne? In ba haka ba ne, ga ku a gabana ku ce ba ana ake yi ba. Ana ake yi. A kuma nan Bronx. Haka ne? A kuma birnin New York. Haka ne? A kuma cikin United States of America. Ana muke wannan program ne. Amma abin da zai ba ku mamaki, yanzu haka maganar da nake da ku, a Najeriya, a ina? A Najeriya an samu wanda ya rubutu a Facebook. Kuma abin da zai ba ku mamaki, wanda ya sa shi rubutun da sunan malamin addini ne, ko ma da awon malamin sunna yake. Da'awar me? Wai da'awar kuma malamin sunna yake. Mai rubutun yake kunsa? Kusa an yi zaɓe a Najeriya. Shugaba ya ce duk ahalus sunna da ke Najeriya ya zaɓi wa? Ya zaɓi shugaba Muhammadu Buhari. Su masu wannan rubutu wayanda suka yi adawa da shugaban Buhari ne. 'Yan siyasa suka yi amfani da su da sunan malanta. Allah ya rinjaye da gaskiya akan ƙarya, ya ba su takardar sallama. Dan takarar nasu yayi a dungure sallar magi. Kamin zaɓen ba irin ƙarya, ba irin shirin da ba yi ba. Amma shugaba ya yi magana, mutane suna saurarawa. Na faɗa muku a ƙungiyar Izala muna da shugabanni daga national level, state level, local government level, world level, sama da mutum 96,000 officials. Officials, ba jama'a haka ba. Za mu kira taron ƙasa, mutanen da suka kai kamar rabin miliyan su halarci taron. Wasu daga cikin ku sun sha zuwa taron kanmu, so sun san me yake faruwa. A mutum 96,000 nan da suke shugabanni, ba a samu ɗaya da ya saba umarnin shugaba ba. Kwara ɗaya ba a samu ba. Daga ran da ya ba da wannan sanarwar, kamin a yi zaɓe, akwai wasu shugabannin wata ƙungiyar wayar da kai ta 'yan sanda sun kawo shugaba ziyara ofis. Sun kawo mana ziyara, suka ce sun zo su mana godiya ne saboda kiran da shugaba yi. Suka ce kuma abin ya ba su mamaki. Sun bi diddikin ƙungiyoyi da maluma da suka yi endorsing ɗin Janar Buhari bayan shugaba ya yi, saboda kiran da shugaba ya yi, ƙungiya 120 da na addini da ba na addini ba. Allah ya sa wa kiran shugaba albarka ko bai sa masa albarka ba? Abin da ya rubutu wanda zai ba ku mamaki shine shugaba Muhammadu Buhari ya ba shugaba Bala Lau kuɗi naira miliyan 500. Gwamnan jiha kaza ya ba da kaza, gwamnan jiha kaza ya ba da kaza, gwamnan jiha kaza ya ba da kaza, ya lissafa. Shi yasa suka goyi bayan shi a zaɓen da aka yi. Wannan ba shi ba damuwa ba ne. Mun saba jin wannan, shi bai cikin matsala, ba bakon abu ba ne.
Sai ya ce wannan ne dalilin da ya sa ana gama zaɓe ko rantsar da sabuwar gwamnati ba a yi ba, ya ɗauki sakatare suka tafi yawon shaƙatawa a ƙasa Amerika. Wai nan da muka zo, mun zo yawon shaƙatawa ne. Da labarin tambaye ku, yawon shaƙatawa muka zo Amerika? Me muka zo yi Amerika? Tun da muka shigo ƙasar Amerika, me ake yi? Da'awa daga wannan masallaci zuwa wannan masallaci. Ɗaya kenan. Sannan zuwan da muka yi muka taso muka taho, mun zo yawon shaƙatawa ne ko kuka gayyato mu? Yau shekara ɗaya kuna bin sawun ya za a yi musu. Kun yi waya tafi tafi dubu ba ɗari ba. Akwai wanda har na ga wayar su ma sai na ji gaba na ya faɗi. Wakilanku irin su Alhaji Faisal, irin su Alhaji Amoda, ga suna a zaune da sauransu. Wayar safe, wayar rana, wayar dare. Kun matsa tun kamin a zaɓe, muka ce ba za mu iya barin Najeriya ba ana gwagwarmaya da zaɓe sai an gama. Ana gama zaɓe kuka matsa mu taso, ai an gama zaɓe, muka ce akwai gwamnoni da ba a gama zaɓe ba, ba za mu taso ba sai an yi me? Sai an gama. Bayan an kammala kuka matsa lallai a taso, domin yanzu ne ake da weather mai kyau. Idan sanyi ya shiga da'awan ba za ta yi ba. So ku kuka gayyato mu, shekara guda kuna bi kamin yanzu mu taso mu taho. Yanzu wani Najeriya na ce na yi rubutu cewa Buhari ya ba mu kuɗi ne, shi yasa shugaba ya ɗauko ni muka taho yawon shaƙatawa. Ku saurara ku ji. Sai ya kawo bidiyo ya sa shi ne hujjarsa. Gani nan Kabiru Gombe tare da matata a cikin jirgin ruwa a Amerika. Muna shaƙatawa, muna shawagi a jirgin ruwa. Da labarin tambaye ku, na zo da matana? Shugaba ya zo da matarsa? Injiniya, ka zo da matarka? Waye ya zo da matarsa na New York? Wai ga mu can da ma na ɗauki matana ne, saboda ni ɗan amore ne sosai, dama ɗan gaye ne. So muna can cikin jirgin ruwa. To kaddara ma na ɗauko matata mun shiga jirgin ruwa a nan New York. Mun saba wa Allah? Matar waye? Inda da gaske ne ma na ɗauko ta. Balle da matana na zo, suwa suka taro mu a airport? Sheikh Muhammad, kai ne shugaban Ibadur Rahman, kai ka jagoranci dogar suka taro mu a New York. Akwai mata a cikin mu? Hafiz, da kai aka je, da mata muka zo. Sheikh Idris, yaya? Mun zo da mata. Sheikh Amoda, mun zo da mata. Alhaji Faisal, Sheikh Zubair, ga kunan duka wanda kuka je kuka taro mu a airport, da mace muka zo. Kun san ina aka samo kaset ɗin bidiyon? Lokacin da muka tafi ibada ta umra tare da iyalina. Da daɗewa mun je umra sama da wajen shekara ɗaya yanzu. Muka je umra da ni da matana. So muna Makka, akwai wani abokinmu sosai, mutumin shugaba ne, a sanadiyar shugaba na fara mu'amala da shi. Ana ce masa Muallim Nuh. Ka san shi? Duk sun san shi. Ya zo har Najeriya halarci tarukan ba ɗaya ba, ba biyu ba. Mazaunin Makka ne. Da aka ce na zo da matana muna hotel, sai faɗa wa matansa cewa ai da iyalina na zo aikin umra. Sai ta ce, "Ah, ka kai ni in je in ga iyalin nashi." Sai ya kawo ta, ta zo ta gaida iyalina. Da ta gaida iyalina, sai ta ce wa iyalina, "Ki roƙa mana malam in ya amince, da ni da ke da mijina," shi Muallim Nuh kenan, "mu je Jidda, akwai bakin ruwa, ki gaya Jidda take, tunda kun riga kun gama aikin umra, dan dai rana ɗaya ba za ku iya kasa sacrifice rana ɗaya ba, at least zai ɗan ɗebe miki kewa." Ina fata an fahimci wannan. To matana kullum tana ɗaki, ina masallaci. In ta tafi masallaci tana fama can ne, ina fama can. Ta samu ɗan chance da za a fita ita gari. Ta gaya mu, na ce ai wannan abu ne mai kyau. Shi ne muka tafi tare da shi da matarsa da matana da shi. Shi ne muka je Jidda, muka shiga wannan kogi na Maliya a nan Jidda. Akwai wurin da za ku je ku ɗauki shatan jirgi. Ya ɗauka mana shatan jirgi, aka ba mu irin kayan da ake sawa in za ka shiga jirgin ruwa, wata falmara, saboda in case a samu hatsari za a iya ceto ka.
Muka je aka shiga cikin life jackets, muka shiga cikin ruwa ne da iyali na, ana nishadi haka. To ta ɗauki abin a kasan na video sama da shekara ɗaya. Da ta ɗauka sai ta sa profile nata a handset, sai wasu mata suka gani a profile ɗinta, sai suka picking. Da suka picking, sai zama na bidiyon ya fita. Bidiyon ya daɗe yana yawo a intanet, ba wai yanzu ne yake cikin intanet ba. Sama da shekara ɗaya yanzu bidiyon yake cikin intanet. Mutane da dama sun yi ta kira na sun gani, sun yi ta kiranta, har nake tambayanta ya aka yi wannan bidiyon ya ilikin. Ta ce wallahi na sa profile ne wasu suka picking, ban sani ba, amma na cire. Na ce dokin magana kamin ki cire wasu sun yi picking. So kusan me yake faruwa? So sai ya samu wannan bidiyon sai ya saka, ya ce gashi wai wannan kogin na New York ne a na America. Kuma a yanzu abin da ake yi ne a halin yanzu bayan election, ga mu can shugaba ya karɓo kuɗin 'yan siyasa, mun taho shaƙatawa. Hotel da Allah da muke zo na suwa suka kama mana abinci, suwa suke kawo mana, suwa suke ɗaukar ko sabulu ko silifa ko makilin, kuna iya bari mu siya ko ku ke ɗaukar nauyi? Ku ke ɗaukar nauyi. To amma ka je kuɗin lokacin da muka je Europe, dawa da muka Europe, wanda ita kuka gani kuka matsa sai mun zo, sai da aka yi wannan rubutun cewa mun ɗebi kuɗin Izala ne mun tafi shaƙatawa London. Idan a ce jahilai ne kawai suke yin wannan da sauƙi, to the brain behind it, wai da sunan malami ne ko malamin na sunna, wani sakarai, ko kuma da sunan da'awa da sunan sunna, wai wannan sunna ne ake yadawa. Abin da ya sa dai wannan magana a nan gurin shine, in na yi ta a Najeriya ba za ta yi tasiri ba, ba ta da ma'ana. A ina ya kamata na yi ta? A nan ku gabanku da ku kuka gayyato mu. Abin da na faɗan nan haka yake ko ba haka yake ba? Tsakaninku da Allah na tambaye ku, kada ku yi mana kara. Haka aka yi ko ba haka aka yi ba? Duk wanda tsakaninsa da Allah kuma ba mu zo da ba. Ba a saurara, ba shi zai ba ku dariya ba. Har yanzu a ciki sanda muka fita, Alhaji Faisal ne ya ɗauke mu ba mota ya fita da mu. To sanda muka tafi, mun tafi ta wajen Town Square. Akwai wasu masu sa kaya kamar Superman, masu sa irin wayannan kayan. So an gama da kayan Najeriya, musamman ni na sa jamfa irin wannan ne. Sauran duk da kayan Najeriya ne zaka samu, ko akwai ko baka ce ko akwai dan su ta dan dai kama da coat. Ni kuma na sa shadda irin kayan Najeriya tana walƙiya, kun sai da yake ba turawan sha'awa. So muna zuwa wannan suna gani na suka zo suka kewaye ni, sai sun yi hoto. Alhaji Faisal, kai ka ɗauki hoton da kyamaranka. Alhaji Faisal ɗauki hoton da kyamaransa. To wannan hoton wai sai aka ce ai ga ni nan ma ina rawa a wani gidan rawa a Ingila, a New York. Wannan shi ne hujjarsa na biyu. Alhaji Faisal, rawa muka tafi kai. Ga hoton akan intanet. So wanda ya ɗora hoton, wai ga mun tafi wajen wani rawa muna sheƙi aya. Wani ɗan ɗariƙa kuma har da ma ya rubutu. To ai ga Kabiru Gombe ya ce ba kyau yin rawan zikiri. To shi ga shi yana can yana rawa a New York. Shi ko shugaba aka yi tori dogon lissafi. Abin dariya ya babu. Kusan me yasa nake gaya muku wannan? Don ku gane wannan hanyar ta da'awa ba sauƙi ne da ita ba. Kamin a yi wannan zaɓen sai da aka ce gwamnan Kaduna ya ɗauki mota jeep biyu ya ba shugaba, aka yi rubutu. Gaban mu gwamna ya ce sai ya je kotu, sai ya kai waɗanda suka rubutun kotu. Ya ce mu ba shugaba ba laifi ba ne. Amma tun da ba mu ba shi bai rubutu mu ba shi sai mun sa shi kotu. Shugaba ce kai haƙuri. Kai haƙuri. Ba mu aka yi wa sharri ba, eh to kai haƙuri. Ba a gama wannan ba, aka sake fidda wata takarda, wai ga gwamnatin jihar Kaduna ta yi boca na biyan mu kuɗin wa'azin da muka yi. Kuma da rashin hankali wai shugaba 2.5 million. Shugaba ne zaka siya 2.5 million. Miliyan 2.5 na Najeriya fa. $5,000 farashin shugaba kenan. Less than $5,000. Kai ka san waye shugaba? Abinda bai taka kara kara ban shugaba tashi sadaka. Da wannan za a saye shi. Ni ma an saye ni 2.5 million.
Aka ƙara da sunayen wasu maluma. Sai da gwamnatin ta rubutu, ta mai voicing a intanet cewa ƙarya ne, sannan suka yi shiru. A rubuce aka rubuta, suka ce sannan gwamnati yanzu za ta yi boja, ai letterheaded paper take yi. Wannan ai ba letterheaded paper gwamnati bane, just paper ce farasal, ba letterheaded paper ba. Sannan wanda aka ce yayi signature ya fito ce, jama'a, ai kusan signature na wannan signature na ne. Waya za a yi dole sai an bata shugaba? Me muka musu shine mun ce abi Allah. Me muka yi? Mun ce ai sunna. Me muka yi? Mun faɗa Allah yana sawa abun albarka, jama'a suna aiki da shi.
Aka ce kuma kun bude ofis kuna kai mata Saudi.
Eh, wannan ma tsohon karatu kenan. To abin da za ku yi in kuka rike wannan hanyar, ku ta yi dan Allah. Ku ta yi dan wa? Ku ta yi dan Allah. Kada ku daina, ku ta yi dan Allah. Sannan ku zama a shirye kuke, komai zai iya samu. Komai zai iya me? Samun ku. Na faɗa muku wannan labarin ne domin ya zama ya sassauto ku da ku. Kamar yadda Allah yake ba annabi labarin abin da wasu annabawa da halin da suka shiga. Don ya yi me? Don shi ma yi haƙuri a wajen da'awa da aikace-aikacen addini da yake. Sannan yake magana na zo da matana nan New York ana shagali. A lokacin ina ba shugaba waya ya yi wa matana ta'aziyya da surukina ta'aziyya. Matar surukina, yayan matar nawa, Allah ya masa rasuwa a garin su Huntuwa. So mun yi magana da ita, ta tafi tana can wajen karɓar ta'aziyya a gidan babanta. Ina ba shugaba da injiniya Ashir waya suna musu ta'aziyya. A daidai lokacin da ake magana ga munan da ita a jirgin ruwa muna sheƙa aya a New York. Allah ka gafarta mana. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Wannan aiki da kuka rike na addini ku ta yi. Hanya ɗaya kenan da ake bi a je aljanna, banda ita babu wata hanya. Ita kaɗai ake bi, ita ce hanyar da ake bi a tsira daga wuta. Banda ita babu me? Babu wata hanyar. Saboda haka ku rike ta ku ta yi. Sakamakon ku yana wajen wa? Yana wajen Allah. Kar ku yi da ɓacin rai ko damuwa ko ƙage ko sharri ko ƙazafi ya sa jikin ku ya sanyi. Duk ƙage da sharri da ƙazafi da za a muku a lokacin ku ji kamar an ƙara wa masara taki, ta kuma samu ruwan sama. Forward ever, backward never. Allah muna roƙonka ka gafarta mana, ka gafarta mana. Kamar yadda na ambata, gobe Allah ya kai mu za mu wuce zuwa Ingila, daga nan za mu wuce zuwa ƙasar Belgium, daga nan mu wuce zuwa ƙasar Holland. Duk wayannan wurare gayyata ne aka yi mana, ba yawon shakatawa za mu je ba. Akwai taro da za a yi na Sautin Sunna Europe wanda za a yi a ina? Za a yi a Brussels a Belgium. Shi ne suka gayyace mu, suna so mu halarci wannan taro da za a yi shi ranar 19 da 20 da 21 ga wata. Shi yasa za mu bar nan 18. Da mutanen Pennsylvania sun kira suna ta nuna damuwansu, muka ce ku yi haƙuri. Ran da Allah ya dawo da mu za a ji. Mutanen ƙasar Canada sun taso gaba ɗaya sun zo har nan, haka ne ko ba haka ba ne? Akan ya za a yi don Allah mu wuce, muka ce ku yi haƙuri. Yanzu haka sun ba mu gayyatar taron Canada. Shugaba ce ku yi haƙurin, Allah ya sa muka koma za mu shirya, za mu ziyarce ku, a je a yi da'awa, a yi duk abin da ya kamata a yi a can. Injiniya, mutanen Texas sun kira shi, ya za a yi don Allah mu wuce Texas, jihar da tafi kowace girma a ƙasar America. Muka ce su yi haƙuri, in Allah ya yarda za mu dawo. Ran da muka dawo za a yi me? Za a isa. Da sauran wasu wuraren da ba zan iya kirga muku su da Alhaji Abu da cewa akwai mutanen ƙasar Malaysia sun kira. In Allah ya da matukar Allah ya mana tsawon kwana, ko ina sai mun je mun isar da sakon Allah madaukin sarki. So za mu je mu halarci wannan taro. A sanadiyar wannan taro mutanen abin nan Amsterdam, mutanen Holland sun magana da mutanen Paris. So za mu je duka wayannan wuraren mu kai musu ziyara, tunda duka suna cikin Europe. Sannan mu dawo Ingila mu karisa abin da za mu kammala, daga nan mu wuce gida Najeriya in Allah ya amince. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.